Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 25 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ƙarfe 2 saura Abu Turab ya koma airport tare da Jidda don zai tuƙa jirgi zuwa Abuja. Hankalinta ya tashi ganin jirgi za su ƙara shiga, tana kallonsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah mu hau mota. Wallahi ba na son jirgin nan." Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ya ce, "Ba ki so saboda me?" Tana goge idonta ta ce, "Amai nake yi kuma ina ganin jiri. Don Allah kar mu shiga, tsoro nake ji." Ya ce, "Ɗazu kin yi amai kenan?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "A ina kika yi aman?" Ta ce, "Wani mutum ne da ya zauna kusa da ni ya kai ni banɗaki." Abu Turab ya juya da sauri yana kallon ta ya ce, "Ya kai ki banɗaki?" Ta gyaɗa mishi kai. Maimaitawa ya sake yi, ta kuma gyaɗa masa kai. Ya ce, "Sai aka yi yaya?" Ta ce, "Ya jira ni na yi aman sannan muka dawo. Da jirgin zai sauko ƙasa ma shi ne ya kama ni, wallahi tsoro nake ji." Sakin baki ya yana kallon ta ya ce, "Ya kama ki a ina?" Ta shiru bata ce komai ba, ya rungume hannunsa ya ce, "Ya mutumin yake?" Ta ce, "Yana jin Hausa kuma dogo ne kaman ka, sannan ya ce min sunansa Yusuf." Ya zare gilas ɗin idon shi yana kallon ta can ya ce, "Ok, har hira kuka yi kenan?" Ta ce, "A'a, ba mu hira ba." Bai kuma ce mata komai ba ya ci gaba da tafiya, ta bi bayansa gabanta na faɗuwa. Tiket ɗin da Abu Turab ya yankar mata sai da ya tabbatar wanda yake kusa da ita mace ce. Bayan haka abin da ta yi ɗazu daga Kano zuwa Legas shi ta yi daga Legas zuwa Abuja. Bayan jirgin ya sauka Abuja ta fita tana ƙare ma jirgin kallo, tana fatan babu abin da zai ƙaddara mata sake shiga jirgi, har suka isa gidan Abu Turab wajejen la'asar, jikinta a sanye yake. Duk yana lura da ita bai ce komai ba. Zaunawa ta kan kujerar falon tana bin falon da kallo. Yana kallon ta ya ce, "Yanzu ma kin yi aman a jirgi kenan?" Ta gyaɗa mishi kai kamar za ta yi kuka. Hararta ya wuce bedroom ɗinsa don yin alwala ya wuce masallacin da ke layin. Har ya dawo tana nan yadda ya bar ta ya ce, "Ba kya sallah ne?" Miƙewa ta ta ce, "Ban san inda zan yi alwala ba." Ya nuna mata ɗakin da ke falon ta nufi ɗakin. Ya bi ta da kallo sannan ya wuce ɗakinsa. Bayan ta yi ne ta fito falon ta zauna tana sake ƙare ma falon kallo. Haka bacci ya ɗauke ta bayan ta jinginar da kanta jikin kujerar da take zaune. Wajen ƙarfe 5:30 ana kwankwasa ƙofar falon, hakan ne ya farkar da ita. Jin an ƙara kwankwasa ta miƙe ta nufi ƙofar ta murɗa ɗin ta buɗe. Komawa baya tai tana kallon wacce ke tsaye bakin ƙofar, kamar yadda take kallon ta ita ma daidai nan Abu Turab ya shiga falon, Jidda ta juya tana kallon shi. Abu Turab ya ce, "Amma baki gaya min kina zuwa ba Anisa." Anisa ta yi wani murmushi ta ce, "Ta ya zan gaya ma ina zuwa Aliyu? Dama dalilin da ya sa kake wulaƙanta ni kwana 2 kenan, dama wata ka samu, kuma wannan ce dalili?" Daga sama har ƙasa take ƙare ma Jidda kallo tana murmushin takaici ta ce, "Ki bar murna kin samu matuƙin jirgi, har yana kawo ki gidansa saboda tsagwaron su, ni ma haka ya dinga min amma." Abu Turab ya katse ta ya ce, "Daina mana Anisa, menene haka? Zan yi miki bayani dan Allah, zan miki bayanin matsalinta. Ita ce." Anisa ta sake kallon Jidda da sauri, Jidda dai banda kallon ta ita ma babu abin da take. A hankali Anisa ta ce, "Wace yarinya Aliyu?" Ya kasa da murya ya ce, "Ba ke kika ce in kata ta zauna a gidanku ba?" Sosai gaban Anisa ya faɗi, dan bata taɓa tunanin Jidda ce wannan yarinyar da Abu Turab ke faɗi mata ba. Ta dinga kallon Jidda zuciyarta na bugawa, ta ma rasa abin da za ta ce masa. Abu Turab ya ce, "Tun da kin zo yanzu sai ku tafi tare, dama an jima nake son kai ta gidan naku, amma dai ina fatan na san momi ta yarda ta zauna da ku ko?" Anisa ta haɗiye abu da ƙyar har sannan ta kasa daina kallon Jidda da ta yi mata wani kwarjini. A zuciyarta ta shiga kokwanto, anya ita ce mai auren da Atti ta ce?
Oh, ko dai Aliyu kawai yana wasa da ita ne. Abu Turab ya juya ya kalli Jidda babu yabo babu fallasa ya ce, ɗauko mayafinki. Shiru tai tana kallon shi. A ɗan tsawace ya ce, baki ji ba ne? Ta koma baya ta ce, to ina zan je idan na ɗauko? Ya ce, ban sani ba, wuce ki ɗauko. Juyawa ta ta koma can tsakiyar falon ta tsaya kamar za ta yi kuka ta ce, Allah ni babu inda zan je, ba gidan babarmu na ce ka mai da ni ba, na san ita wace ce da zan bi ta. Daga maganar ta Anisa ta ƙara tabbatarwa ita ce mai aura. Abu Turab ya saki baki yana kallon Jidda. Anisa ta haɗe rai ta ce, to nan ɗin gidan ubanki ne da ba za ki bari ba? Jidda ta kalle ta a hankali ta ce, ubana fa kika ce. Anisa da zuciyarta ya ɗauta farfasa ta ce, shi ɗin. Lokaci ɗaya Jidda ta fashe da kuka ta ce, ba dai ubana ba, ba dai ubana da ke kabari ba wallahi sai dai naki. Anisa ta saki jakar hannunta ta ce, kika zagi ubana? Jidda ta goge idonta ta ce, eh an zaga, me nawa uban ya miki da kika zage shi? Anisa ta sa kanta a mugun Anisa ta yi kanta a mugun fusace. Fusgo ta Abu Turab ya ce, lafiyar ki kuwa me yake ƙoƙarin yi? Fusge hannunta ta yi kamar wata zakanya ta nufe ta cikin tsawa Abu Turab ya ce, kar ki haka Anisa. Idan kika taɓa ta ba za ki ji da daɗi ba. Tuni Jidda ta tsorata ta ta bar wajen da gudu ta hanyar kicin. Hakan bai hana Anisa binta ba. Shako ta Anisa ta yi ta ce, uban wa kika zaga? Tuna Abu Turab ya nufe su Jidda ta kwala ƙara ta gasa mata cizo a hannu. Anisa ba ta yi wata wata ba wajen sauke mata lafiyayyen mari a fuska sannan ta wantsalar da ita ƙasa tana cewa tana zaginta. Ubana sa'an kaf danginki ne aka ce miki? Wani ihu Jidda ta fasa tana cewa wayyo bayanta, wayyo ƙafarta. Kamar daga sama Anisa ta ji saukar tagwayen mari wanda sai da ya sa ta ga duhu a cikin 'yan sakanni. Ya fusgo ta ya ce, wace ce ki da zaki dake ta, tsabar baki da hankali. Cikin ɗaurewa kai Anisa ke kallon sa ya nufi ƙofa ya wuntsular da ita waje kamar wanda ta majidda kamar wacce ta yi ma Jidda wani abu banda rusa kuka babu abin da Jidda ke yi da ke yashi a ƙasa. Tana kiran babarmu. Buɗe ƙofar Anisa ta tana daga tsaye bakin ƙofa hawaye kace-kace a fuskarta ta ce, ni ka ce wa 'yar iska ko Aliyu, ni ka wulaƙanta ka sauke yatsunka akan fuskata akan wannan 'yar talakawar ba gidajiya jaka. Ni ka ci ma mutunci haka. Kuma a gabanta, ka wular da ni a waje a cikin gidanka akan wannan 'yar talakawar mai tallan awara. Jidda ta goge idonta ta miƙe cike da tsiwa ta ce, idan ana tafiya lahira ta arziki sai ki ɗaura naku a kai ki tafi da shi in gani. Kuma Allah ya isa na, ban yafe miki ba azzaluma. Fusgo hannunta Abu Turab yayi ya nufi ɗaki da ita. Cikin kuka tana son ƙwace hannunta take cewa, ni ka ƙyale ni me na mata da za ta mare ni. Tura ta yi cikin ɗakin ya sa mukulli, sai sannan ya ɗaga kai ya kalli Anisa. Jiya gaba ɗaya gwiwarsa ya sace ya nufe ta. Tana ganin haka ta yi wani murmushi ta ce, duba Aliyu, za ka san ba a taɓa ma zauna lafiya. Daga yau ka kwana da sanin abin da kamun a rayuwarka. Daga haka ta ɗau jakarta za ta fita falon hawaye na sauka a idonta ya riƙo ta. Ya kasa da murya ya ce, amma Anisa, ko rufe baki bai yi ba ta sauke masa mari sau biyu, hakan bai sa ya sake ta ba, ta dinka dukansa a ƙirji. Ya rungume ta gam ya ce, ki haƙuri Anisa. Kuka kawai take shi kam duk jikinsa ya yi sanyi, cikin rawar murya ta ce, akan wannan bagidajiyar za ka mare ni, sannan ka tura ni waje. Ya kwantar da ita ƙirjinsa ya ce, don Allah ki fuskance ni Anisa. Tura shi ta da ƙarfi ta nufi ƙofa tana kuka ta fita. Dafi kan shi ya zauna saman kujera yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaukar wayarsa ya shiga dialing namba Ahmad har ya kase bai ɗauka ba. Yana ta zauna a falon har kusan magariba sannan ya miƙe da ƙyar. Bedroom ɗin da Jidda ke ciki ya nufa ya buɗe ƙofar kwance ya ganta a ƙasa. Ya ƙarasa ciki yana kallon ta ya duka. Bacci take ya kai hannu goshinta. Buɗe ido ta ya ɗaure fuska ta ya miƙe ta tashi. Zaune tana mutsuka ido ya ce, kin san wacce kika zaga ɗazu? Ta kalle shi ta ce, to ai ni ma bata san wace ce ni ba.
Gaba ɗaya da mamaki ya duka yana kallon ta ya ce, gaya min ke wace ce? Ta turo baki take cewa komai. Kallon fuskarta da shatin mari ya kwanta kawai yake. Can ya miƙe jin za a tada sallah ya fita a ɗakin.
Abu Turab na dawowa masallaci ya ga kiran Ahmad a wayarsa. Ya zauna sannan ya kuma dialing lambarsa ya kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ɗaga ya ce, "A kwana biyu." Abu Turab ya shafa kansa ya miƙe ya koma ɗakin shi. A hankali ya ce, "Alhamdulillah, ya aiki?" Ahmad ya ce, "Alhamdulillah. Ba kai tuƙin jirgi zuwa Abuja ba ne yau?" Abu Turab ya ce, "Ina Abuja." Ahmad ya ce, "To shi kenan. Ya na ji ka wani iri?" Abu Turab bai ce masa komai ba. Ahmad ya ce, "Zan shigo bayan isha'i." Abu Turab ya ƙasa da murya ya ce, "Ka taho da paracetamol ko wani pain reliever." Ahmad ya ce, "Ko har Anisa ta je ni?" Abu Turab ya katse wayar ya ajiye yana tunanin ta ina zai fara. Ya tabbata ya san yana son Anisa sosai, baya son komai da zai ɓata mata rai. Amma ya aka yi haka ya faru? Me yasa abin ya koma haka? Shafa kansa kawai yayi yana tunanin hanyar fita kawai shine ya tura gidansu cikin 'yan kwanakin nan. Wayarsa ya sake ɗauka har zai yi dialing lambar ta ya fasa. Abu Turab na zaune a falo bayan ya dawo daga isha yana jiran zuwan Ahmad. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Ahmad ya danna bell. Ya miƙe ya buɗe masa ƙofa. Ahmad ya shigo falon, zauna ya yi saman kujera ya ce, "Bayan ka ƙyale ni, ka ƙyale duka wani shirye-shiryen bikina, sannan kuma za ka bugo waya kana tambaya ta ko?" Abu Turab ya ce, "Ok, ka fara shirye-shirye ne? Na tabbata Juma'a sama ne ko? I'm sorry na manta. Yanzu ya ake ciki? Ka san ba haɗuwa muke yanzu a Kaduna ba kamar da." Ahmad ya dariya ya ce, "Ya za mu haɗu kuwa tun daga ka ga amaryarka Jidda?" Abu Turab ya rutsa masa ido can ya ce, "Akwai wani abu ne? Akwai wani abu da zan ci riba ne idan na maka ƙarya, Ahmad? Dan Allah dan Annabi ka gaya min, me yasa kake ganin har yanzu matata ce ita?" Ahmad ya ce, "To gashi nan ba sai na faɗa ba. Duk da tun da na shigo Kedi ba ma da duk inda na shigo Kedi sai mun haɗu. Amma yanzu ba sosai ma kake zuwa gidan namu ba, kana gidanka. Idan ba wanda ya yi sabon aure ba giyan aure na ɗibarsa, wa yake yin haka?" Abu Turab ya ce, "Ka dai jira zan yi auren kwanan nan sai ka ji daɗin faɗin duk abin da ranka yake so. Amma yanzu kam ni gwauro ne kamar da. Sai sabon title kuma da na samarwa kaina na zama uba. Amma kuma ba uba wanda ya haifa ba, kamar wani mai kula." Ahmad ya yi murmushi ya ce, "To ka bani ita in yi ta bi da ita mana, kaftin." Abu Turab ya kalle shi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Da gaske kake?" Ahmad ya ce, "Ƙwarai kuwa, wallahi in dai Umma za ta yarda, zan yi." Abu Turab ya ce, "Amma ta yaya kake ganin za mu gaya wa kuma family ɗinmu? Ka san dai yanzu banda anti da kai, sai ta yarinya babu wanda ya san babu auren nan." Ahmad ya ce, "Duk za mu tsallake komai da komai, yanzu dai ka amince min kai." A hankali Abu Turab ya ce, "Inda gaske kake na amince, ni ma takura sai ta sauka a kaina. Idan ba da na yi kuskure ba wallahi da tuni wannan abin bai kasance da ni ba. Kuma ka ga ɗazu ma na sake yin wani kuskuren." Ahmad ya ce, "Wani kuskure?" Abu Turab ya ɗau remote ɗin TV ya canza channel ya ce, "Ba ruwanka." Ahmad ya murmushi ya ce, "To shi kenan dai yanzu tun da ka amince komai zai daidaita." Kafin ƙarfe 9 Jidda ta yi bacci bayan ta yi wanka. Hijab ɗin Anisa da ke gidan ya bata ta yi sallah tun magariba. Abu Turab na zaune har sannan a falo tare da Ahmad. Sai dai hankalinsa baya tare da Ahmad. Bai yi tunanin Ahmad zai kai har ƙarfe 10 a gidan ba. Can dai Abu Turab ya ce, "Wai kana kallon agogo kuwa?" Ahmad ya ce, "Oh, ta kusa zuwa kenan. Ko ba komai dai, ko baka faɗa ba dama in zan wuce sai da safe." Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa, Abu Turab ya bi shi da kallo. Miƙewa ya bi bayansa ya ce, "Ka ajiye ni a wajen cin abinci, zan siyo wani abu." A tare suka fita a gidan sai kusan ƙarfe 10:30 Abu Turab ya dawo. Yana shigowa falo ya kulle gidan, sannan ya wuce ɗakin da Jidda take. Ta yi nisa a baccinta ya ajiye leda abincin ya nufi gadon. Buga gadon ya yi ko motsawa ba ta yi ba. Ya yi hakan ya kai sau uku. Ganin ba ta tashi ba ya ɗau bottle water ya buɗe, sai kuma ya fasa zuba mata. Ya ajiye sannan ya kai hannu ƙafarta yana tashinta. Buɗe ido ta yi hankali ya ce, "Tashi ki ci abinci." Ta girgiza masa kai ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Tashi na ce." Miƙewa zaune ta yi da ƙyar.
Tana kallonsa da idanuwanta da ke jin bacci ta ce, "Na ƙoshi." Ya haɗe rai ya ce, "Sako na ci." Zamowa ta yi ta sauka ƙasa tana lallimshe ido. Ya buɗe mata tuwo da miya ta tashi. Ta tashi tana rarrafa ido ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Zan wanke hannu." Bai ce komai ba ta tafi ta wanke hannunta ta dawo. Tunda ta fito yake kallonta, kana ganin yadda hijab ɗin ya yi a jikinta, za ka san cewa ba ta saka komai a ciki ba. Dama kuma hijab ɗin har ƙasa yake. Zaunawa ta yi ta jingirar da kanta jikin gadon ta limshe ido. Buga gadon ya yi ta buɗe ido da sauri ta kalli abincin gabanta. Sannan ta kai hannu ta fara ci a hankali. Juyawa ya fita a cikin ɗakin. Washe gari da safe Abu Turab ya fita ya mata shopping ɗin kayayyaki. Ƙarfe 10 kuma ya nufi airport tare da ita. Babu abin da sai ya sanya masa jiki sai yanda kiran anti ya dinga shigowa wayarsa. Babu ƙaƙƙautawa, shi kuma ya ƙi ɗagawa. Jidda na ganin inda suka zo hankalinta ya tashi. Maraice masa tai, "Ni fa bana son hawa jirgi wallahi." Yana kallon ta ya ce, "Sai me zaki hau?" Ta ce, "Mota." Wani kallo ya mata ya ce, "Sai ki hau motar inda kika gan shi ai." Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, bata kuma ce masa komai ba. Tun bata kai ga shiga jirgin ba, ta ji kanta ya fara juya mata. Tana riƙe da wayansa da ya bata, ta nemi kujera ta zauna a business class. Sai waige-waige inda za ta gan shi ta mika masa wayar take. To ina shi yake zama ne a cikin jirgin? Tunawa ta yayin da ta gan shi jiya bayan jirgi ya sauka. Sai ta tabbatar cewa a nan yake zama. Jin taku a gefen ta Jidda ta juya, buɗe ido ta yi sosai ganin wanda suka shiga jirgi tare da shi a ranar farko. Sai ɗin sai ya nufa ya ajiye ƙaramin jakar hannunsa a sama sannan ya zauna. Da sauri ta ɗauke kanta gabanta na faɗuwa. Wata mata ce ta zauna kusa da ita ta yi mata sannu. Murmushi kawai Jidda ta yi mata tana juya wayar Abu Turab da ke hannunta. Bayan wani lokaci jirgi ya tashi suna keta zo ta cire seatbelt ɗinta da sauri ta miƙe bayan ta ajiye wayar Abu Turab. Sai sannan Yusuf ya ganta ya bi ta da kallon mamaki. Ba ɗau lokaci wata fito matar da ke kusa da ita ta ce, "Kina jin amai kenan? Kin yi amai kenan?" Jidda ta yi mata murmushin ƙarfin hali ta zauna. Ta ɗan saci kallon side ɗin da Yusuf yake suka da ido. Sun kuyar da kanta ta yi. Gaba ɗaya guntuwar tafiya suka yi zuwa Kano, bacci ta yi a jirgin. Snacks da aka kawo mata ma bata ci ba. Matar da ke gefenta ta ɗan taɓa ta ta ce, "Ki saka seat belt ɗinki." Buɗe ido Jidda ta yi ta fara saka belt ɗin. Rintse ido ta yi da jirgin ya tashi. Rintsa ido ta yi da jirgin ya fara sauka bayan ya sami izinin yin hakan. Matar da ta lura gaba ɗaya ba a daidai take ba ta riƙe ta ta ce, "Na yan sakanni ne, ki haƙuri." Jidda bata ce mata komai ba jirgin ya sauka. Rufe bakinta ta yi kar ma ta yi ihu. Matar na kallonta tana murmushi ta ce, "Ai shi kenan." A hankali Jidda ta cire seatbelt ɗin. Bayan jirgin da ya tsaya ta miƙe ta ɗau handbag ɗinta ta fara fita kamar yadda ta ga sauran na yi. Da kallon mamaki matar ta bi ta tana mamakin to ko kurma ce dai. Yusuf ya miƙe ya ɗau jakarsa ya bi bayanta da sauri. A hankali take sauka daga matakalar jirgin. Iska mai sanyi na kaɗa a filin airport ɗin. Tana sauka kamar an ce ta juya ta ga Yusuf da yana saukowa shi ma. Murmushi ya sakar mata har ya iso inda take ya ce, "Jidda." Ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Mika mata hannunsa ya ce, "Ba ni wayar taki in sa miki namba na tunda Allah ya sa kin taho da shi yau." Ta buɗe ido sosai ta ce, "Ba wayata ba ne, na yayana ne." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Yayanki yana ina?" Ta kalli cikin jirgin ta ce, "Kamar yana ciki, ni dai ban gan shi ba." Ya ce, "Ina kuke zuwa tare da shi ko da yaushe a jirgi?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Baki sani ba kamar ya?" Ta ce, "Allah ban sani ba ne." Ya shiru yana kallon ta yana tafiya a hankali tare da ita. Can ya ce, "Me kuka je yi a Legas?" Ta kalle shi da sauri ta ce, "Legas?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Nan ne Legas ɗin da Allah?"